Ga abin da ke da ban tausayi a rayuwa shine irin yadda mutane ke iya yin sa'a a rayuwa, amma ba su ma san sun yi sa'a ba. Akwai wasu abubuwan rayuwa idan Allah ya baka su, kada ka taba siyar da su, sabida abubuwa ne da kuɗi baya iya sayan su. Wannan abin shine idan ka riƙe shi, mutane za su iya zuwa su ce ga kuɗin duniya, muna son mu karɓi wannan abin, sai ka ce a'a, za ku iya sayan komai, amma wannan abin nawa ne, ba zan taba sai muku shi ba. A cikin wannan bidiyo ina son na lissafo muna abubuwa guda uku. Dan uwa, waɗannan abubuwa guda ukun da zan lissafo maka su, idan ka same su a rayuwa, za su zamto maka abin da ba za ka taba sayar da kowa ba. Wani abubuwa ne? Mu saurara. Gabanin da lissafo muna waɗannan abubuwan, ina son ka yi nazari a rayuwar manzonmu, manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Ka tuna lokacin nan da ya soma da'awarsa, ba irin abin da Qurayshawa ba su yi ba domin su gan cewa ya daina yin wannan da'awar. Sun wulaƙanta shi, sun ci zarafinsa, sun wahal da mutanen da suke bibiyarsa, babu irin abin da ba su yi ba. A ƙarshe ga abin da suka yi, sun turo wani wakilinsu ya zo gurin manzon Allah. Ina son ka yi nazari a cikin wannan gabar sabida yana da muhimmanci, ya nuna yadda za ka fahimci saƙon da zan kawo maka nan. Wannan wakilin da ya zo bai zo da azaba ba, bai zo da cin mutunci ba, ya zo da wasu abubuwa ne masu walkiya. Ya zo ya yi wa manzon Allah proposal, ya ce wa manzon Allah, idan za ka bar wannan da'awar taka, na farko, in kuɗi kake so, za mu bari ka fi dukkaninmu kuɗi. Na biyu, in mata kake so, za mu baka matayen da sun fi matayenmu kyau ma. Na uku, in mulki kake so, za mu bari ka zamto sarki, za ka zamto irin manyan mutanen da suke cikin ƙasar Makka. Waɗannan abubuwa ne da suna da kyalkyali ƙwarai da gaske. Sun turo manzon Allah ne sabida me yasa? Ina son kai nazari dan uwa, sabida yau da gobe ni da kai ana miko muna irin waɗannan abubuwan, kuma ana cin nasara ana sin waɗannan abubuwan. Wani abu suka so su sai daga manzon Allah? Sun so su sai abin da manzon Allah ke yi, saƙon da Allah ya ba manzo. Sakon nan ko shine rayuwar manzon Allah, shi manzon Allah ke so. Manzon Allah da ya fahimci wannan, ya riki wannan abin, sai ya kiya sayar musu. Za ku iya sayan komi, amma wannan abin ba za ku sai shi ba. Dan uwa, ga abin da nake son na ja hankalinka zuwa gare shi. Akwai wasu abubuwan rayuwa idan Allah ya baka su, kada ka taba siyar da su, sabida abubuwa ne da kuɗi baya iya sayan su. Duk abin da kuɗi ke iya sai kai saye, to wannan abin nan kimarsa bai kai kima mai kyau ba, darajarsa da saura. Abin da yana da kima sosai ya fi komai kima, kuɗi baya iya sai. Allah ke bayarwa, idan Allah ya baka shi, ka yi babban rabo. Wannan abin shine idan ka riƙe shi, mutane za su iya zuwa su ce ga kuɗin duniya, muna son mu karɓi wannan abin, sai ka ce a'a, za ku iya san komai, amma wannan abin nawa ne, ba zan taba sai muku shi ba. Dan uwa, waɗannan abubuwa guda ukun da zan lissafo maka su, idan ka same su a rayuwa, za su zamto maka abin da ba za ka taba sayar da kowa ba. Za su zamto huruminka da idan mutane sun soma ketowa da dukiyan duniya, za ka ce wannan ba zan sayar ba. Shin kana da wannan abin da mutane ba su iya sai, abin da kuɗi baya iya sai, abin da mulkin duniya baya sai? Dole ya kamata mutum yana da irin waɗannan abubuwan. Idan kana da su, dan uwa, ka yi sa'a. Wani abubuwa ne? Abu na farko, abin da kake son yi a rayuwa. What you love to do. Ba sauƙi ba ne irin duniyan gan da kowa ya shagala da abubuwa da yawa. Ya yi sauƙi duniya ya bar mutum ya shagala. Allah ya baka wani tsirri a zuciyarka, wani talent, amma abin da ke da ban takaici shine yawancin matasa muna sayarwa sabida wasu 'yan canji kaɗan. Kudi ya zamto abubuwan da ke sayan abin da muke son mu yi a rayuwa. Mutanen da suke kai labari a duniyan nan suke iya su yi abubuwa masu girma. Idan ka bibiyi rayuwar waɗannan mutanen, sai ka gan tare da cewa ni da kai muna ganin kamar suna da wahala, amma mutanen nan suna son yin wannan abin, suna jin daɗin yin wannan. Duk rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, aikin manzon Allah ne aiki ne mai nauyi, amma me Allah ya sanya soyayyen wannan aikin a zuciyar manzon Allah. Wannan shi yasa bai sayar ya ba Qurayshawa ba. Sun ba shi kuɗi, sun ba shi mata, sun ba shi mulki, ya ce baya so. Abin nan yake son yayi, ya ki sayarwa. In ka fita kan manzon Allah ka dawo a duniyan mun nan, mutanen da suka gina manya-manyan kamfanoni, wani mutum kamar Steve Jobs wanda ya kawo mana Apple da Pixar da makamantansu, ba abin da aka yi ya bar ma'aikatarsa, amma yana ga kamar ba zai iya bari ba. An ba shi kuɗi kaza amma ya ce ba zai je ba, sabida abin da yake son ya yi kenan. Yana so. Shin ka samu abin da kake son yi a rayuwa? Duk mutumin da ya samu abin da yake jin daɗin yi, ya san wannan shi yake son ya yi a rayuwa, malam, Allah ya tun riga ya baka haske ɗaya. Kada ka taba sakewa. Duk kuɗin da za a baka, kada ka taba sayarwa. Idan ka sayar da shi, an riga an sayi rayuwarka. Za ka yi rayuwanka gaba ɗaya kana kashe shi wurin yin abin da baka so, sabida ka sayar da jin daɗinka gurin samun kuɗi, kuma babu mutumin da ya sayar da future ɗinsa da jin daɗinsa wurin samun kuɗi ba tare da ya wulakanta a rayuwa ba. Ta haka dan uwa, in kai matashi ne yanzu kake neman ka gina future ɗinka, ka san ga abin da kake jin daɗin yi a rayuwa, kada ka bari a sai shi da wani kuɗi. Samu lokaci ka gina shi, ya so ya zamto maka abin da za ka yi rayuwarka da shi, sabida za ka sufa ka gan kamar tabbas na sufa, amma wannan abin ban bar shi ba sabida ina jin daɗin yi. Wannan shine garkuwarka dan uwa. Idan ka san abin da kake son yi a rayuwa, Allah ya tun riga ya yi maka, ka samu babban sa'a a rayuwa, kada ka sake shi. Abu na biyu, mutumin da kake so a rayuwa. Dan uwa, na san a zamanin nan babu abin da ke razana matasa kamar irin kalmar soyayya. Matashi zai yi bacci, ya yi mafarki yana cikin soyayya, ya tashi ya yi ayatul kursi, ya zabura, ka tambaye shi me ya faru, ya ce wallahi na yi mafarkin soyayya nake ciki. Ko a mafarki ba ma son mu ji kalmar soyayya. Me yasa? Sabida irin abubuwan da yawancin matasa suka huskanci dangane da soyayya, ko in ce dangane da wani abin da ya yi kamanceceniya da soyayya amma ba soyayya ba. Babbar matsalar ita ce an bari soyayya ta zamto kamar dodo wanda duk matashi idan ya ganta ta yi dama sai ya yi hagu. Muna tsoron soyayya a wannan zamanin nan, wannan ita ce hakikanin lamarin. Ga abin da ke faruwa. Muna gudun soyayya ne ba wai don karan kanta ita soyayyar ba, sabida zafin da ke da alaka da soyayya shi yasa mutane ke gudun soyayya. Idan riƙe gwal na da zafi, mutum zai nemi ya saki gwal domin ya shafa ma kansa mai. Mutane na tsoron abin da ke da zafi ko da akwai alkhairi a ciki. Soyayya abu ne mai inganci, kuma ba za ka taɓa iya ware abu mai inganci da zafi ba. Haka Allah ya halicci rayuwar. Duk inda aka yi dama sai an yi hagu, duk inda aka yi sama sai an yi kasa. Amma da sama da kasan da dama da hagun idan sun hadu sai su samu duniya. Matsalar mutanen zamani, ana son a ware zuman da ke cikin soyayya daga murun da ke cikinta. Wannan shi yasa mutane da sun tashi neman soyayya sai suna neman abin da aka yi creating ɗinsa wanda ba ta Allah ba ne, sai su samu soyayya da ba gaskiya ba ce, sabida an hasko musu abin da suke nema. Bayan an karya musu zuciya sai su gan ba za su iya buɗe zuciyar gaba ɗaya ba, sai su rasa soyayya a zuciyarsu. Amma ga zancen gaskiya, duk mutumin da ya samu soyayya a rayuwarsa ya san ya samu babban rabo a rayuwa. Babu wanda zai ki samun soyayya sai dai mutumin da ke tsoron soyayya. Babu wanda zai guji soyayya sai dai gudun abin da zai iya ji masa ciwo a cikin soyayyar. Amma soyayya karan kanta babban rabo ne a rayuwa. Mai shiganta sai mai zuciya, sai mai jajircewa. Manzon Allah na da matayen da ya yi soyayya da su. Wannan ita haka rayuwar take, mutum sai mutum. Wannan ita ce gaskiya. Abu na uku, inda zuciyarka ke so. Ina zuciyarka ta rataye da shi? Ina ne duk inda ka tafi duniya zuciyarka za ta iya dawowa da kai, wurin da za ka iya kira gida, home, inda za ka samu kwanciyar hankali da jin daɗi. Kowane mutum na buƙatar wannan abin. Kowane mutum na buƙatar ya samu wurin da zuciyarsa za ta iya kira gida, sabida nan kake samun kwanciyar hankali, nan kake ji kamar kai mutum ne, nan kake sanin kamar lalle kam Allah ya baka nutsuwa. Ina zuciyarka ta rataye da shi? Manzon mu manzon sira sallallahu alaihi wa sallama gabanin ya bar Makka sai da yayi kuka, ya ɗau ƙasar Makka yayi kuka, sabida inda zuciyarsa ta rataye kenan. Babbar abin tambaya ita ce, ina zuciyarka take? Wannan abin zai iya zamtowa gida, inda iyalinka suke, inda abokan arziki suke, inda family brothers. Zai iya zamtowa wani gurin da idan ka samu kanka kana feel at home. Zai iya zamtowa mutumin da ka soma tattaunawa da shi da ganawa da shi, kurum sai ka ji zuciyarka kamar you are at home. Ina zuciyarka ta rataya? Zai iya zamtowa masallaci, inda idan ka je ka soma ganawa da Ubangiji kurum sai ka ji kamar ka dawo cikin hayyacinka. Ina zuciyarka take? Wannan abin da ka same shi a cikin duniyan nan mai faɗi, duk inda ka je ko da ka ɓata, zuciyarka za ta iya dawowa da kai inda ita ce gida. Sabida idan ka samu kanka wurin, ka samu kwanciyar hankali. Duk mutumin da ba ya da wannan, lalle ka gan mutumin da zai iya ɓata a duniya. Duniyan nan na da faɗi, za ta iya yi da kai duk inda ta ga dama. Amma mutum ya san inda zuciyarsa take, sabida idan ba ka san inda zuciyarka take ba, ya yi sauƙi ka zamto munafuki a kowane lokaci. Kowa zai iya ɗaukan zuciyarka, kuma ba za ka san ya za ka ƙwace zuciyarka ba, sabida duk zuciyar da ba ta da gida ba ta sanin wani lokaci ta fita waje. Za ta iya tarate da ko'ina, za ta iya ta yi betrayin mutanen da ke son ta sabida ba ta san gida ba. Ina zuciyarka take? Idan mutum ya samu wannan abun, ya san ga inda zuciyata take, ga inda nake son na samu kaina a kowane lokaci, lalle Allah ya yi maka. Sabida in ka samu wannan, ba za ka taɓa ɓacewa ba a rayuwarka. Duk inda ka je za ka dawo gida. Taka dan uwa, wannan abubuwa guda uku kenan. Idan ka same su ka riƙe su a rayuwarka, lalle Allah ya yi maka sa'a. Baka buƙatar ka sa ido akan wasu. Abubuwan duniya ba su hargitsa ka. Samun wani baya ɗaukan hankalinka. Ci gaban wani baya so ne maka ido. Na farko, idan ka san abin da kake son ka yi a rayuwarka, Allah ya tun riga ya yi maka. Idan ka san mutumin da kake so a rayuwa. Na uku, idan ka samu inda zuciyarka take, ka.
Ka riga ka samu komai. Allah ya sa mu dace. Salamu alaikum.